Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi, babi na 22. Lallai Allah mai yarda ya so. Wai a ce sarki kamar Jalal mai ji da kyau da farin jini a wajen mata, shi ne yake son baiwa kamar ta, a wancan lokacin. Idonta ta murza, tabbas ta yi dacen masoyi, wanda ya so ta ba don mulki ko wani abu da ta mallaka ba. Tunani sosai ta zurma har barci mai daɗin gaske ya yi awon gaba da ita. Washegari, da sassafe Jalal ya tashi ya yi shirinsa tsaf, don ba ƙaramin ƙagara ya yi garin ya waye ba. Ko da Magaji ya farka sai ya tarar da shi har ya kammala komai, shi kawai yake jira. Magaji ya miƙe cikin mamaki yana faɗin, "Amala ba dai duk zargin komawar iyalinka ba ne haka?" Jalal ya harare sa ya ce, "Ka yi ka shirya, ba ni da lokacin ɓatawa malam." Magaji ya ce, "To ranka ya daɗe, an gama." A wajen Juwairiya kuwa, har makara ta yi sallar asuba saboda irin daɗin da barcin ya yi mata. Har ta yi wanka ta shirya amma ta rasa hanyar da za ta samu haɗuwa da Jalal don ta faɗa masa amsarsa. Ta san ko ta ce ba ta jin sa a ranta to ƙarya ne take yi. Hanne ce ta shigo ɗakin ta ce da ita, "Uwar ɗakina, yanzun nan Gimbiya Amina ta aiko wai ki je sashinta ku karya a can tare." Juwairiya ta jinjinar da kai sannan ta miƙe ta saka alkyabba a saman kayan jikinta suka fito daga cikin sashin. Har sun fara tafiya Juwairiya ta kalli Hanne ta ce, "Wai ni Hanne, ta ina ne sashin baƙin yake?" Wata hanya Hanne ta nuna mata. Juwairiya ta ce, "Mu je ki raka ni to." Hanne ta yi saurin shan gabanta. "A'a ranki ya daɗe, ba girmanki ba ne a ce kin je har can don neman sa ba." Juwairiya ta ji kunya ta kama ta ta ce, "To ya zan yi? Hanne, ina so ne na faɗa masa wani abu, kuma kin ga babu yarda za mu haɗu da shi yau saboda komawa zai yi ƙasarsu." Hanne ta ja hannunta zuwa bayan wani gini ta ce, "Jira ni a nan ranki ya daɗe, ina zuwa." Da gudu ta bar wajen, Juwairiya ta bi ta da kallo. Juwairiya na nan tsaye tana jiran dawowar Hanne, sai ji ta yi an kamo hannunta daga baya. Ƙamshinsa ne kawai ya daki hancinta. Ta saki murmushi babu shiri. Jalal ya lanƙwabo da kansa wajen kafaɗarta ya ce cikin husky voice, "Yanzu har kina da ikon sakawa a kira miki sarki kamar ni ko?" Juwairiya ta juyo da sauri suka haɗa ido da shi. Jalal sai da gabansa ya faɗi ganin irin kyan da ta yi. Ya ce, "Faɗi ina jin ki. Da gani bakin nan naki akwai magana ko?" Juwairiya ta rufe fuskarta da tafin hannunta ta ce, "To ni me zan ce?" Jalal ya yi dariya. "Kunyata kike ji ne haka?" Juwairiya ta gyaɗa masa kai. Ya sa hannunsa ya cire hannayenta daga kan fuskarta ya ce, "To bari na taimake ki. Kina so na?" Juwairiya ta ƙura masa ido kafin ta yi ƙasa da kanta da sauri tana murmushi. Jalal ya sauke ajiyar zuciya. "Na ji daɗi sosai, sai ki shirya komawa ƙasar Daura cikin 'yan kwanakin nan." Juwairiya ta ɗago da sauri. Yanzu fa idan ta aure shi dole ta koma masarautarsu. Masarautar da ta yi rayuwa a matsayin baiwarsu. Jalal ya kamo hannunta. "Kada ki damu, ina tare da ke." Juwairiya ta yi shiru kafin ta ce, "Ka gaida min da Zainaba sannan ka faɗa wa Jakadiya halin da nake ciki a yanzu, don ta sanar wa su Umma, na san hankalinsu a tashe yake." Jalal ya gyaɗa kai. "To ranki ya daɗe." Dariya sosai ya ba ta. Jalal ya ƙura mata ido yana kallon fararen haƙoranta. "Zan tafi yanzu." Juwairiya ta ji wani iri har cikin zuciyarta. Kai ta gyaɗa masa. Jalal ya ce, "Zan shiga fadar Abbanki mu yi sallama da shi." Ta sake gyaɗa masa kai. Shi kanshi ji yake yi kamar kada ya tafi. Juyawa ya yi ya fara tafiya. Juwairiya ta bi bayansa da kallo tana ji kamar ta je ta rungume sa. Ɗauke kanta ta yi jin hawaye na niyyar taruwa a cikin idanuwanta. Ba ta ankara ba ta ji ɗumin mutum a jikinta. A tsorace ta ɗago, sai ganin Jalal ta yi rungume da ita. Ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Cikin murya mai sanyi ta ce, "Ranka ya daɗe, kada ku yi rana fa." Jalal ya ɗago daga jikinta ya ce, "In dai don na kasance da ke ne mu yi dare ma ba rana ba." Sakin baki ta yi tana kallon shi. Ta lura, yanzu fa ba ya jin kunyar faɗa mata wasu kalaman. Jalal ya yi dariya ya saka hannu ya rufe mata bakin kafin ya yi gaba da saurinsa. A fadar Sarki Abu Turab, sarakuna ne ke ban kwana da shi don komawa ƙasarsu. Sarkin Gwandu ne ya samu Shamaki ya masa raɗa a kunne. Shamaki ya buɗe baki sosai ya ce, "Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Sarkin Gandu ya ce a gaya maka sun ga Sarauniya Juwairiya a jiya kuma suna son haɗa zumunci mai ƙarfi da kai. Wato dai ana nemar wa Yarima Fahad auren Sarauniya Juwairiya." Caraf kalaman Shamaki suka riski Sarki Jalal da ke ƙoƙarin shigowa cikin fadar.
Gabansa ne ya ji ya faɗi ras. Aure? Juwairiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kalmar da yake ta ambato kenan. Ya ƙaraso ciki da saurinsa. Ji ya yi Sarki Abu-Turab yana faɗin, ba na cikin waɗannan sarakan da ke yi wa 'ya'yansu auren dole. Don haka duk yariman da ke son ɗiyata ya zo nan da ƙarshen watan nan zan haɗa taro na musamman ga masu neman ta, don ta zaɓi wanda ya yi mata. Ina tunanin haka ne adalcin da zan yi mata. Wata irin ajiyar zuciya Jalal ya sauke, lallai ya jinjina wa Sarki Abu-Turab. Tabbas yana ƙaunar ɗiyarsa sosai. Dole ne ya tashi tsaye, in ba haka ba Juwairiya na dab da suɓuce masa. Lokacin da su Jalal suka iso masarautar Daura, sashen Gimbiya Kilishi ya zarce don ya san ita kaɗai ce zai yi wa daɗin baki ta shige masa gaba a wajen auren da yake son yi. Hansai ce ta gabatar masa da abinci kala-kala. Ya tausaya mata sosai don ganin yadda duk ta rame saboda tunanin Juwairiya. Sai da ya ci abinci ya ƙoshi sannan ya mai da hankalinsa kan Gimbiya Kilishi ya ce, Umma, magana nake so mu yi da ke. Kilishi ta gyara zamanta ta ce, ina jin ka Jalal. Jalal ya ja numfashi kafin ya ce, Umma, aure nake so na ƙara. Kilishi ta tsare shi da ido. Jalal ya ce, Umma, don Allah ki shige min gaba wajen Abba don ya amince. Kilishi ta ce, ban ƙi ba Jalal, don ni ma na yi tunanin hakan. Sai dai har yanzu ban samu wacce nake ganin ta kai zama matarka ba. Jalal ya shafa gefen fuskarsa. Umma, jiya na haɗu da wata a can ƙasar Kano. Kilishi ta gyara zamanta. Ɗiyar wace ce ita, 'yar wacce family ɗin ce? Jalal da ƙarfin gwiwar shi ya ce, ɗiyar sarkin Kano ce Umma. Wani irin daɗi ne ya lulluɓe Kilishi ta ce, da kyau Amale, haka nake so. Ni dai in dai ta ni ne na amince 100%. Kuma zan yi ƙoƙari na shawo kan mahaifinka, kada ka damu ka ji. Jalal ya yi murna sosai sannan ya miƙe ya fice. Sai da ya shiga sashin Khadija ya duba jikinta kafin ya fito sashinsa. Umaima da ke laɓe ta ciji yatsa. Lallai dole ta sanar wa uwar ɗakinta wannan zancen. Sashinsa ya koma cikin tsantsar farin ciki. Jakadiya ce ta shigo tare da kuyangi don haɗa masa ruwan wankansa. Ganin yadda yake cikin farin ciki Jakadiya ta kasa haƙuri ta ce, Allah ja zamaninka, wannan farin ciki da kake ciki Allah ya sa ya ɗore har ƙarshen rayuwarka. Jalal ya yi dariya, amin Jakadiya. Ke ma ina da magana da ke ai Jakadiya. Jakadiya ta kalli kuyangin da ke fita daga ɗakin sun gama aikinsu. Ta ce, ranka shi daɗe, ina jin ka. Jalal ya dawo kusa da ita yana ƙasa da muryarsa sannan ya fayyace mata komai, kamar yadda Juwairiya ta sanar mishi. Jakadiya zubewa ta yi ƙasa don ƙafafuwanta ma kasa ɗaukar ta suka yi. Yanzu dama ɗiyar sarki ce Juwairiya? Lallai idan kana raye za ka sha mamaki. Jalal ya ce, Jakadiya, ina so mu ɓoye wannan sirrin har sai ranar da ta dawo gidan nan a matsayin matata. Jakadiya ta sake kallon Jalal cike da murnarta. Ta ce, Allah ya nuna mana wannan ranar Amale. Juwairiya na sashinta suna tare da Yarima Ado ne yana koyar da ita karatu. Hanne ce ta shigo ciki ta ce da ita wai wani mutum na son ganinta yana waje. Juwairiya cikin mamaki ta miƙe ta fito. Ga mugun mamakinta babanta ne ta gani a tsaye. Ihun murna ta saka ta je wajensa tana faɗin, Baba, ashe ka dawo. Sai da na tambaye ka aka ce min mai martaba ya aike ka can ƙasar Mali. Babanta Juwairiya ya yi murmushi yana ƙare mata kallo. Dama zuciyarsa sai da ta ba shi Juwairiyarsu ce ake magana. Allah mai iko, ashe asalinta na nan ƙasar Kano inda yake rayuwa. Ya yi murna ƙwarai da ganinta a haka. Juwairiya a take ta yi sashin Gimbiya Amina da shi ta gabatar mata da shi. Sannan ta saka Sarki Abu-Turab ya 'yantar da shi. Zo ku ga murna wajen bawan Allahn nan. Washegari da sassafe kuma ya shirya sai ƙasar Daura wajen 'yan uwansa. Ƙarshen wata ya zo Sarki Abu-Turab da Gimbiya Amina suna ta shirye-shiryen taron zaɓar mijin Juwairiya da za a yi. Ita kuwa tun da aka sanar da ita sai ta ji wani iri, don kuwa ita ta riga ta san wanda take so. Ranar gabatar da taron Gimbiya Amina da Jamila su ne gaba wajen shirya Juwairiya. Kai ka ce wata amarya ce, don ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ga kaya masu tsada da sarƙar gwal da ta sha. Kilishi ta shige wa Jalal gaba a wajen Abbansa, har ya amince da maganar. Ranar tafiya kuwa da kansa ya ce wa Jakadiya ta shirya da ita za a tafi. Sannan ya ɗauki Hamza don a lokacin Magaji ya yi tafiya tare da Waziri baya gari. Lokacin da suka isa ƙasar Kano, masarautar har ta fara cika da yaran sarakuna daga ƙasashe daban-daban. Jalal kuwa kallon su kawai yake yi don kuwa ya san ya yi musu zarra.
Ya siye zuciyar wacce suka zo neman soyayyarta. Abu Turab da kansa ya saka aka shigo da Juwairiyya cikin fadar, bayi na biye da ita a baya. Wajen zama na musamman aka ware mata. Jakadiya da su Gimbiya Amina na gefenta su ma. Lokacin da aka fara kiran sunayen Princess ɗin, Juwairiyya addu'a kawai take yi. Allah ya sa Sarki Jalal ya zo yau shi ma. Duk wanda ya shigo idan Jakadiya ta tambaye ta sai ta ce a'a bai mata ba. Gimbiya Amina ta ɗan rankwafo wajenta ta ce, Juwairiyya ki kwantar da hankalinki ki zaɓi wanda kika ji ya kwanta miki. Ta gyaɗa kai tana fidda ran zuwan Jalal. Ƙamshinsa kawai ta ji ya daki hancinta. Ta ƙura wa ƙofar shigowa ido. Ai kuwa sai ga Hamza a gaba Jalal na bayansa. Jakadiya na biye da su a baya. Wani irin numfashi ta saki da ƙarfi. Jalal kuwa ƙura mata ido ya ji yake yi kamar ya je ya ɗauke ta daga inda take zaune. Ganin yadda duk mazan da ke wajen sai wani faman kallon ta suke. Shamaki na gabatar da Sarki Jalal Jakadiya ta tambayi Juwairiyya ɗinta a kansa. Juwairiyya ta saki murmushi sannan ta gyaɗa kanta cike da tsananin kunya. Ai a take fada ta hau kiɗa aka hau busa algaita. Matan bayi na ta guɗa wajen duk ya karaɗe da kiɗe-kiɗe. Sarki Abu Turab ya miƙe cike da ƙasaita da murna sosai, ya sanar wa jama'arsa shi Sarki Abu Turab ya ba wa Sarkin Daura Jalaluddin auren ɗiyarsa, Sarauniya Juwairiyya. Ihu da shewa aka hau yi. Gimbiya Amina ta rungume Juwairiyya tana murna sosai. Jalal baki ya ƙi rufuwa, zuciyar shi ya ji wasai, sai gaisawa ake da shi ana taya shi murna. Da yamma Mai Martaba Abu Turab ya saka aka gyara can sashin da ƙaramin falonsa yake, don su Juwairiyya su keɓance su fahimci junansu. Gimbiya Jamila ta ja Juwairiyya zuwa sashinta, ta shiga ba ta shawarwari a kan yadda ake fitar da lafazi mai daɗi da kuma yadda mace za ta kama kanta a gaban saurayinta. Ta shirya ta cikin kayan alfarma kafin Hanne ta zo suka fice. Juwairiyya na kawowa gaban ƙofar falon Jakadiya ta yi saurin tarar ta. Murna sosai suka yi da ganin junansu. Juwairiyya rungume Jakadiya ta yi tana tambayar ta, ko ya su Ummanta suke? Jakadiya ta ce kowa na nan ƙalau, ai babanki ma ya dawo. Juwairiyya ta yi murmushi ta ce na yi kewarsu da yawa. Jakadiya ta ce ai kin kusa komawa gare su. Yanzu, ki shiga ciki Yallaɓai yana jiran ki. Lokacin da ta shiga falon Jalal na zaune a saman kujera. Ya ɗago ya zuba mata ido har ta samu waje ita ma ta zauna a kujera mai fuskantarsa. Irin faɗin farin cikin da ke mamaye a cikin zukatansu ɓata lokaci ne. Jalal ya yi gyaran murya ta ɗago ta kalle shi. Ji ta yi ya ce na gode Juwairiyya. Sai murmushi kafin ta ce ita ma ni ma haka ranka ya daɗe. Jalal ya yi murmushi, kafin ya sake faɗin kin yi kyau. Ta duƙar da kai sai ya ji ta ce, kai ma haka, amma kin fi ni ai, tunda kika siye zuciyar mazaje da yawa. Juwairiyya ta murmusa ba ta ce masa komai ba. Shiru ne ya ratsa sai ji ta yi ya ce, ina so a ƙarshen watan nan ki tare ni a gidana. Juwairiyya ta ɗan waro ido da wuri haka? Jalal ya ɗan langaɓar da kai. Na yi ƙoƙari ai. Kin san tun yaushe na fara mafarkin kasancewa da ke ne? Juwairiyya ta girgiza kai. Sai ka faɗa ranka ya daɗe. Jalal ya ɗaure fuska. Ba na son wannan ranka shi daɗe ɗin fa. A tunanina mun wuce wurin. Ta ja numfashi. To Amale. Ya saki murmushi ko ke fa? Juwairiyya ta ce ina jin ka to. Jalal ya ce tun da na yi gamo da katar da fuskarki nake mafarkin samun ki. Juwairiyya daɗi ya lulluɓe ta. Jalal ya miƙe cikin takun ƙasaita ya dawo kusa da ita zai zauna. Juwairiyya ta yi saurin matsawa tana kallon ƙofa. Ba ka tsoron wani ya gan mu a haka? Jalal ya zauna yana faɗin sai me? Juwairiyya ta taɓa baki. Ya kamo hannunta ta bi shi da kallo. Zobensa ne ya gani a babban ɗan yatsanta. Mamaki ya kama shi ya ce, ina kika samo wannan zoben nawa? Ta yi dariya ta ce, ka manta wajen mai kifi? Jalal ya jinjinar da kai yana dariya. Sannan ya cire zoben ya fito da wani a cikin aljihunsa ya saka mata shi. Ya sumbaci hannun nata. Murmushi kawai take yi. Jalal ya kalle ta. Yanzu tunda kina da ikon sakawa shi ya sa na zo miki da shi. Ta ce, na gode ranka ya daɗe. Sai kuma ta yi shiru ta ce, au na gode Amale. Jalal ya ce, ni kuma fa me za ki ba ni? Juwairiyya ta amshi zoben da ya cire mata nashi ta maida masa a yatsansa. Jalal ya kai hannunsa saitin bakinta. Dariya ta yi don ta gano me yake nufi. Jalal ya langaɓar da kai. Kin san abin da nake buƙata a wajenki. Juwairiyya ta maƙe kafaɗa.
Kafin ta fakaice shi ta miƙe da sauri ta bar falon tana masa dariya. Murmushi ya sakar mata kafin ya miƙe shi ma yana faɗin, "Za mu haɗu ne yarinya." Lokacin da su Sarki Jalal suka sauka a ƙasar Daura, labari gaba ɗaya ya gama yaɗuwa a cikin masarautar, Sarki Jalal zai ƙara aure, kuma ɗiyar Sarkin Kanon Dabo ce amaryar tasa. Labarin babu inda bai je ba, da masu murna da kuma masu baƙin ciki duk ya kai gare su. Umaima na samun wannan ɗanyen labarin ta garzaya sashen Gimbiya Surayya da saurinta, ta sanar da ita abin da ke wakana. Wayyo, hauka ne kawai Surayya ba ta yi ba, Jalal zai ƙaro aure. Duk ta susuce ta birkice a lokaci ɗaya. Umaima ta kalla da ita ma ɗin ke taya ta baƙin ciki sosai ta ce, "Yau na shiga uku Umaima, idan ita ma wannan ta shigo ta samu nata cikin ai na gama yawo. Kin san tuni Gimbiya Kilishi za ta saka Jalal ya sake ni." Umaima ta ce, "Ni a ganina ranki ya daɗe wannan malamin tsibbin gaskiya aikinsa ba ya wani ci. To a ce tun kwanakin da muka zuba wa Gimbiya Khadija wannan maganin a ƙofar sashinta, amma shiru kake ji ba wani labari, ciki ma sai girma yake yi." Surayya ta ce, "Gaskiyarki ne Umaima, tun daga aikin da ya yi mana a kan wannan baiwar har yanzu babu wani ci gaba, har yanzu har wajen Yariman ma, ga shi Yakumbo ta yi tafiya." Umaima ta ce, "Kada ki damu ranki ya daɗe, mu koma can yanzu mu same shi ya faɗa mana dalilin da ya sa aikin da yake mana ba ya ci, duk dukiyar da muke ba shi." Ai kuwa shiryawa suka yi suka koma wajen Malam na Sandamu, yana ganin su ya kwashe da dariya. Umaima ta ce, "Hattara." Malam ya ce, "Na san ai za ku dawo ne." Surayya ta ce, "Ban gane ba. Wato da sanin ka kenan kake mana aiki ba ya ci?" Malam ya buga ƙasa ya ce, "Ai abin da ya sa aikinki ba ya ci, saboda wannan asirin ne da kika yi wa wannan baiwar." Surayya ta ce, "Ban fahimce ka ba." Malam ya ce, "Aljani ɗaya ne kawai yake min aiki a yanzu ba zan ɓoye muku ba. To na riga na tura shi da sunanki a kan wannan baiwar, don haka duk aikin da zai ba sa da sunanki ba zai yi sa ba." Surayya ta gyara zamanta, "To meye abin yi yanzu don ina da damuwa sosai wallahi." Malam ya ce, "Sai mun warware wancan asirin kafin wani aikin ya yiwu." Umaima ta kalli Surayya. Surayya ta ce, "To me muke jira? Ai tuni na manta da labarin wannan baiwar Malam. Tunda ta ɓace ta bar masarautarmu ai ni a yanzu na gama da shafinta." Malam ya ce, "To an gama." A take ya warware asirin da suka yi wa Juwairiya. Ya sake kallon Surayya. "Yanzu me kike so a yi miki?" Umaima ta dawo kusa da Surayya ta ce, "Ranki ya daɗe me kike so a yi yanzu?" Surayya ta ce cike da tsantsar kishi, "A hana auren Sarki Jalal." Umaima ta girgiza mata kai. "Ranki shi daɗe yanzu ke kenan haka za ki yi ta zama ba ciki bare goyo? A tunanina haihuwar da kike nema ta fi miki komai muhimmanci a wurin nan yanzu. Idan amaryar ta shigo ba sai mu san abin yi ba a lokacin. Yanzu kawai ya taimaka miki ke ma ki samu naki cikin, ko ba haka ba?" Surayya ta jinjina kai cike da gamsuwa da shawarar Umaima, sannan ta kalli Malam ta ce, "So nake yi ni ma na samu ciki Malam ka taimaka min, don ni kaɗai nake so na haifar wa sarki magajinsa." Malam ya ce, "Babu damuwa an gama ranki shi daɗe." Ya ba ta wani garin magani ya ce, "Kin ga wannan? Ki samu ki yi amfani da shi kamar sau 2 za ki dawo ki yi min godiya." Surayya da Umaima murna ta kashe su. Suka biya Malam da dukiya mai yawa suka tafi. Samira ta kalli Turaki. "Yanzu me kake gani za mu iya yi wa Yaya Jalal na aurensa?" Turaki ya miƙe daga kwanciyar da ya yi. "Ni a tunanina kawai mu haɗa masa liyafa ta gani ta faɗa." Samira ta ɗan muskuta ta ce, "A'a ba wannan ba, ni na fi son mu yi masa abin da zai ba shi mamaki. Ko ya kika ce Zainaba?" Zainaba da ta buga tagumi ta ɗago a sanyaye ta kalle su. "Ni kam ba ni da wani abin cewa duk abin da kuka yi ya yi mini." Nafisa ta dafa ta. "Ƙanwarmu kamar fa akwai abin da ke damun ki kwanan nan." Hamza ya ja hancinta ya ce, "Ai Nafisa ki bar tambayar ta ma, in dai wannan ce yanzu haka faɗa ta yi da wani." Zainaba ta turo baki. "Haba Yaya Hamza ni ka maida uwar faɗa ko?" Magaji ya kai wa Hamza duka. "Wai me yasa kake matsa wa 'yar ƙanwarmu ne?" Turaki ya ce, "Wai ni fa wallahi mamaki nake yi. Wai Yaya Jalal ne da kansa ya samo wacce yake so." Zainaba ta ce, "Ai shi ne, mutum sai shegen girman kai da ƙasaita. Ko fa matansa na ji an ce haƙuri suke yi da shi." Magaji ya ce, "Ai wallahi don ba ku ga wannan yarinyar ba ne ba, ta haɗu ƙarshe ne. Amma duk da haka na yi mamaki ni ma, don Amale bai ma tsaya ganin ta ba ko a ina kuma suka haɗe oho."
Samira ta ce, yanzu dai mu koma kan shawararmu, don ina so idan su Gwaggo Amina sun zo kawo amarya su sha mamaki, ko ba haka ba ne? Nafisa ta ce, haka ne kam. To masu saurare, bari mu.